A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba da yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai magana shine naku na yau da kullum, Idris Laminu, wanda ake cewa Idris Airtel, daga group incin ɗan Nijar. Yau muna Laraba, 27 ga watan Oktoba, shekara ta 2021, 21 ga watan uku, watan Rabiu Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Allah Ubangiji ya kara ma annabi darajarsa. Yau bayanin da nake ɗauke da shi ne game da abin da ya shafi wani shiri da gidan rediyon BBC yake yi, wanda mun ga sun yi wani post game da abin da ya shafi ɓangaren, suka rubuta yadda matan Nijar suke taya cirani ƙasashen waje. Me sai ake samun yan uwanmu yan ƙasar Nijar, abin ya musu ciwo sosai da sosai. Wasu suke ga kamar laifin yan gidan rediyon ne na BBC. To kuma magana gaskiya ita ɗaya ce kawai, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Ba laihinsu ba ne ba, su sana'a ce suke yi. Kuma ɗan jarida ba zawa kawai, kamar example wannan hira da nake nan, ko in ce wannan bayanin da nake, kawai zo tite ne ce sai na bashi labari. A sai in na yara ne, in na ci kawai ba da incin bashi labari, kawai shi ke na haƙuri zai. In hukuntan mu na ƙasar Nijar ba su yarda ba, ta za su ɗauki har su ɗauki yin shiri bisa kan wannan abu. Abin takaici, abin ciwo. Ka diba gani, ƙasa ƙasa nawa ke cikin duniyar nan, amma yau duk inda ka zuba, duk inda ka buga, ƙasar Nijar ce kullum ake ce mata yunwa, ake ce mata talauci, ake ce mata kaza kaza. To nan roƙon da muke shine zuwa ga mahukuntan na ƙasar Nijar, dan Allah dan Annabi, albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku yi zuciya da Allah da Annabi, wannan gorin da Allah da Annabi ku yi ƙoƙari kun maganin shi. Matasanmu da suke can ƙasashen waje suna neman halak ɗinku, dan Allah ku nema masa hanyar da za su dawo cikin gida Nijar su ci a arzikin ƙasar su ta Nijar. Yau Nijar akwai man fetur, akwai siminti, komi akwai ƙasar Nijar. In ma 'yancin ƙasar mu yanzu, ƙasar mu inci gare ta. Kuma wannan abu da muke ganin su, mahukuntan mu na ƙasar Nijar ba za su iya sanin ciwon wannan abun ba kamar yadda 'yan uwanmu waɗanda suke ƙasashen waje suke jin ciwon shi. Yau wani sai ya ɗauki buhun hatsi ko buhun dabino ko wani dako ko makamancin haka, in kamar ana irin wannan hira aka ce kaga wa'annan duk matan Nijar ne suke barace barace, wallahi sai ya ji kamar ya yaddo buhun nan, sai dai ba da za a yadda shi. Tabbas abin cikin zuciya na yi mishi ciwo, abin akwai ciwo. Ni ɗan Nijar ne, Nijar ita ce ƙasata, ba wata ƙasa da nake alfahari da ita kamar ƙasata ta Nijar. Yau inda aka ce wasu daga cikin matan Nijar, to alhamdulillah, aka ce yadda matan Nijar, kaga mata dukkan aka ce ambaci mata ƙasar mu ta Nijar, misali tun da Nijar din ce aka example da ita, duka Nijar ne. Kaga ina da ma'aifiya tana Nijar, ko da ma'aifiya ta bace ke ta ya bara ba, ka gani aka ce ma'aifiya wani ji dole ji ciwo tun daga cikin ƙasa ta take. Wannan abu kawai maganin shine mahukuntan mu na ƙasar Nijar, dan Allah da Annabi ku yi ƙoƙari ku sama mu magani wannan gorin mu samu lahiya da shi, dan Allah da Annabi. Arzikin nan da ke da ƙasar Nijar, dan Allah da Annabi a yi ƙoƙari da Allah da a matsa ma talaka su ci, dan Allah da Annabi su huta da gori. In ba wannan abun ba ne kuka yi ba, to wallahi nan gorin ba za a fasa ma 'yan ƙasar Nijar shi ba, kullum sai an ce masa hakan. Ha, wannan abu ha'ina a ce wai yanda matan wasu kadiba yanzu ka ɗauka example gidan rediyon BBC ba ƙaramin gidan rediyo ba ne, duk duniya ce take sauraron shi, mutum miliyar nawa ne ke kallon shi. Yanzu example tsada ka diba komantar lokacin da ake irin wannan shirin na yanda matan Nijar suke ta cira na ƙasashen waje, mutum nawa za ga ya zagi akan ƙasarmu ko kuma ya ce dama haka suke. Ya kamata shugabanni, don Allah da Annabi, akan nauyin da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora muku namu, dan Allah ku yi ƙoƙari ko kaka ku tamta mu adalci wannan, dan Allah da Annabi. Matasa da ke ƙasashen waje da ma wa'annan ɗaiɗaya mata ne suke taci ranar, dan Allah ya ƙoƙari ya sa musu aikin su ci arzikin ƙasar su, ɗanɗana arzikin ƙasar su, mu huta da wannan goron. Kawai shine mota. Yau mukuntan mu na ƙasar Nijar in ba su ba da dama ba su yin wannan shirin. Abu ya kai ana yaɗa mu cikin duniya ana kaza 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 ne, amma akwai ciwo malam. Wannan kawai ita ce mota. Shugabanni su ne za su diba al'amarin nan dan Allah da Annabi. Duk da kuna iya bakin ƙoƙarin mu a matsayin mu na musulmi, shugaba ko da azalimi ne, in dai aka ce shugabanmu ne, to mu addinin bai ba mu da mu ci mishi mutunci ba ko mu zage shi ba ko mu mishi wata lala addu'a. A'a, addu'a mai kyau ita ce kamata ni akan shi ko da azzalimi ne.
Wannan addu'a da za mu yi akan shi ita ce za ta sa Allah subhanahu wataala ya lankwaso shi, ko da yana bisa hanya karkatatta ko bisa hanya ta gari. Wannan kawai shine saƙon da muke da shi zuwa ga mahukuntan mu na ƙasar Nijar. Dan Allah da Annabi ku zuciya akan wannan gore-goren da ake mu da Allah kuma maganin abin nan. In misali yanzu kan misali daidai duniya mafi akasari maza su ne aka sani da su ta siyo nema su kawo abin. In ci aka yanda matasan Nijar ma suke taya ƙasashen waje nema abin ma akwai sanyi sanyi, akwai dan daɗe daɗi. An me a ci yanda matan Nijar suke taya ƙasashen waje cirani. Ba akwai ciwo malam. Kuma na tabbata kamar yadda na faɗa muku, wa'annan wanda suke ƙasashen waje su ne za su jini wannan ciwon. Saboda wata rana sai kana aiki za a gantsara ma magana, amma bayan da ka iya. Ya kamata dan Allah da Annabi mahukunta ku yi ƙoƙari da Allah da wannan shirin da Allah da Annabi a da a tsaye a muke suna ku ne kuke ba dama, in ku ci ba kusan shi dole suke bari da Allah a tsaida mu shi. Tabbas kasan mu kamar yadda ake faɗi din ba wai duka ba ne ba mutanen suke taya cirani ba, akwai mutane wanda suke cikin gida Nijar, amma in ba ku ba da dama wannan ba ta yadda za a su karya haɗa mu cikin duniya. Wannan shine saƙon da ke gani, kuma mu wannan bayani da na yi shawara ce, ban ce dole a ɗauke ta ba, in ta daidai a ɗauka, amma ta daidai ba a watsa ta, dan ni ba na sa kuma ba na iya hanawa. Kuma duk wanda magana ta ma za yi cikin wannan, Ubangiji Allah ya ba shi haƙuri. Da ni dan adam ne, ajizi ne cikin maganganu na, ina iya yin kuskure kuma ina iya yin daidai. Lamba ta ita ce 89 13 18 16. Wannan saƙo ne daga ko in ce shawara da group incin 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.